Suna nan kusan shekara nai ina abu ɗaya. Wa ila salafiyyati namuzajin dadidan yuthbitu mada tabaiyata ulal muhaddisin lil hawa. Ga wani misali zan saba muku da zai tabbata muku bayan san rai ne suka ɓuye da rigar addini, hawawiyyar su ce a gabansu. Ku koma ku duba cikin rakami 1730 a Kitabul Bukhari, ku duba 1246 Kitabul Muslim. Na ɗau lafazin Muslim dan shi ya fi fitowa fili. Haddasa Amrun an-Naqid, haddasa Sufyan ibn Uyayna, an Hisham ibn Jubair, an Tawus qala qala Ibn Abbas qala li Muawiya. Ibn Abbas ce Muawiya ya ce min, a alimta anni qassartu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda al-marwati bi mishqasin, ko ka san cewa ne wa annabi saisaye a umararsa ko a hajji ɗayan biyu dai, bi mishqasin da almakashi. Fa qultu, Ibn Abbas ya ce, la a'lamu hadha illa hujjatan alayka, ni ban san wannan ba illa ya zama hujja kanka, kai kake hana a hada ai tamattu'i da abin nan, a hada haddi da tamattu'i inda al-umra, inda marwa zai zama kenan hilli yayi tamattu'an, ya zagaya yayi da wasu ayi yayi kasri ya sa kaya. Sai ce to wannan hujja ce kanka. Kun ga Ibnu Abbas bai koma kan tabbatar da batun shin gaske ne yayi wa annabi sai ko bai ba, wannan ne shi magana Ibnu Abbas ba. Abin da ya dame shi, abin da kake Musa kake tabbatarwa. Tunda dai in har annabi alaihi salatu wasalam zai sai a Marwa, kenan umra yayi kuma a hajji, kuma wannan zancen da yake kenan hajji ce ko? To hajji ce, tunda suna ba Musa umra suke ba, haɗa ta tamattu'i suke musawa, kenan umra yayi a hajji. Mahallin shahidi a nan, tun da karatun nan ya nuna umra annabi a hajji, daidai da maganar Muawiya, daidai da fahimtar bin Abbas, daidai da amsar da ya bashi, daidai da shirinsa. To sai mu tambayi wace hajjin ce aka yi yi askin. Hajjin annabi bayan hijira ɗaya ce, hajjatul wada'i. Eh, ita kenan. A ce ya ma musulunta a lokacin a hajjatul wada'i, a hajjatul wada'i ƙarshe take ya musulunta. Ba wannan ne tambayar ba. Annabi Ibradi yayi daga bisa ijma'i askinsa aminai, kuma ba sai ba kwalkwabo yi, kuma ina yi amina. Wannan karatun na son fito muku da irin yadda suke dan karawa annabi ƙarairayi. Duk malaman hadisi sun kasa karɓar kan wannan, cewa wannan magana tana tabbata ya zura wa annabi ƙarya. To amma abin takaicin, ku koma ku ga irin rainin hankalin da suka ce, sai ku yi hawaye. Ba addini ne da niso ba, annabi ba, nassi ba, wai su kare wannan sarran ca ne wa annabi saisaye a Marwa, magana umara ce kenan. To ajin da annabi wace umara ce? Umratul qada yana kafiri lokaci, a ita ce yana mushriki ya zo mai ya gama tsafi ya zo ya masa. Kun ga ba ita bace ta ƙarshe dai, umratul qada'i ce. Sai a umratul qada ita ce ta ƙarshen umarar annabi, sai wadda ya ifradi ta hajjatul wada'i, ita kuma amina ya aski ba sai ba amina ne mi ka maganar Marwa. Dukkansu sun haɗu sun kasa kwatas kan wannan. Ta tabbata wuce ce. Wannan hadisin da na karanta muku ya tabbata. Za su dinga ƙari, su dinga mun ƙarya. To abin da nake so, ba lokaci, ku koma ku gazantukan da suka yi gun karɓarsa, nan za ku tabbata mutanen nan billahi la addini ba gaban su ko misƙala zarratin, siyasar gaban su ce a gaban su. Ka ga mutum ya isa ya kawo kuntuka ƙaryar da ya san ƙarya yake. Ba lokaci da an na fara kawo muku ita nan, ta zo mu ji ta da duka dinga zurawa, sai ka kamar ka sa littafin kadakar kamar ta mola. Waɗannan za ka karɓa addini gunsu? Ba wai suna magana tun da yayi annabi ƙarya ta fito a soke shi ba, a soke addinin a kafa shi, a halatta masa abin da suke ta yi kenan. Wannan kyakkyawan misali ne.
Qadilu budlan, wannan abu da Muawiya faɗa ƙarya ne, ba ai ba. Wa huwa lam yahtaj kama lam ya'tamir ma annabi marratan wahida. Amma ada hajjatul wada wa nabi lam yuqassir fiha, inma halaqa ra'sahu wa kana zalika bi minan wa laysa inda al-marwa. Raji'u litarau kaifa junnu wa ma za fa'alu. Ko ba ku ga irin haukan da suka yi. Da lokaci da karatu ne mai majalisai ƙarƙashin wannan nukudar. Na yi wa annabi kwaskwas a Marwa. Ya aka kai wa annabi kwaskwas a Marwa a wani lokacin kai ne? Haukan da suka yi a ƙarƙashin magana. Amma ku koma darasi na 14 na ka darasi na 14 a karatuttukan baya, darasi na 14 a nan ne tamma iradu ma tamma iraduhu, ra'aytum ma tamma iraduhu fil usturar lati rawaha an zawaji Ummul mu'minin Zainab. Nan ne muku zancen tatsuniyar da suka ruwaito ta maganar auren Ummul mu'minin na Zainab. An tuna Zainab radiyallahu ta'ala anha. Kun ga irin abubuwan da suka yi bil akhas tanaqudat allati wasakha biha al-Bukhari kitabu, musamman tufka da rora tatsuniyoyin da Buhari ya kazanta littafin sa da su. Na kawo su nan. Da kamata an taba ma ya taba kawo maganganun da ne warware. Cin bai kawo ba cikin 7420 kamar da ya zuwa Muslim 1828 cewa manzo Allah ya shiga gun matar Zaidu baya nan, duk da ya dan datse ta dai, amma ya kawo asalin hadisin cikon sa yana 12511 cikin Ahmad dan Hanbali daga Anasu wannan kazamar magana. Shin bai ruwaito ba annal hijaba qad nazala wa Anasun kharijal baiti, ayatul hijabi ta sauka yana wajen ɗaki 6277. Sannan ya ruwaito Anasu ya kasance wa Anasun fil hijabi wal qaumu kullum da baiti, ba ma Anas shi kadai ba, duk jama'ar ma suna ciki ayatul hijabi ta sauka. Nan ya ce ma'aiki shi kadai ne da iyalinsa ciki. In an koma 4791, 6271, a ga kuma a nan yana cewa duka ma suna ciki tare da annabi da iyalin nasa ayatul hijabin ta sauka. Wanda yana cewa ko shi din a waje yake baya ciki ta sauka, duk yana cikin littafin. In an tafi 1792 ko a gana cewa daga Anas annal hijaba nazala qawm kulluhum dakhil albayt. 4794, 5154, 7421 an Anas daga Anas annal nabiyya sallallahu annal ladzina fil baiti kanu rajulain, mutum biyu ne kawai. Walamma haraja nazala hijab, sai da suka fita su ma biyun da gudu ayatul hijab ta sauka. Shi ma ya zama wani karo ne, yana nan bisa sharaɗinsa ya inganta. 5163 na kawo muku daga Anas annal hijaba nazala wa inni la fil hujrati, ya sauka wallahi ina cikin ɗakin mu uku da shi da annabi da amarya, yana cikin duk wannan. 5466, 6238 an Anas ce annahu hawala duhula ma fil ghurfa fa daraba an-nabiyyu sitra bainahu wa bainahu fa nazala hijab. Na yunkura zan shiga ne ya saki labule ya hana ni, sai aya ta sauka. Duk ku duba wannan lambobin ku ga wannan tufka da warwar abun kunya. Ana asahu asahu, wannan ya zama wasannin da tatsuniyoyi su ne mafi inganci addinin wani irin addinin muke yaka. Ku warware, ku haɗa, tabbatar mana annan ku Musa ce an wannan ba zai zama duk ya inganta. In kuka tafi gaba za ku ga 3470 da 792 annan nabiya sana'a da'aman wada alƙawma, annabi ya shirya walima ya kira mutane. Amma kun tafi 4794, 5154, 7421 daga Anas annan nabi a walan fa ashba annasu, abin da aka shirya a waliman nan gurasa da nama, kowa ya koshe basu. Ku tafi 5120 da 63 kwa ga kuma a'a ba annabi ma ne abincin ba, a can a gidanmu aka yi, Ummu Sulaibin ce ta yi, ta shirya daga haisu ta yi, kuma daƙashi ne na dabino da cikui da cikumare da kakidi, aka narka su, aka yi daƙashi, aka raba wa, aka tafi kuma can da dokokinsa da na kawo, aka ce kuma abin da ya faru kenan, duk yana cikin Bukhari. Daga wannan zai latsa zance na ya kawo zantuttukan nan ya haɗa mu, sannan ya yaddira kaina. Amma yanzu dai hujjata tana nan ma zalat qa'ima. Muka shiga sabon fasali Ya tada su an talakin nabi Umar al-mughayyiba ta annabi mai hadarin gaske. Cha annabi na karɓar ilimin wahayi daga Yahudu da Nasara, ya kuma ce Allah ne yi wahayi. Abinda suka nuna kenan. Daga baya ya ce wahayi ne, bayan abun Yahudu ya ji bai ma san abun ba, abun Nasara ya ji bai san abun ba, daga baya ya ce wahayi ne. Na kawo wannan shine karatun darasi na 15, ba lokaci tsayinsa ya sa kawai ga dai darussan nan 15, darasi na 16, darasi na 17, darasi na 18, darasi na 19, har zuwa darasi na 20. Annabi na tun magana gun Yahudu ya haddace ya ce wahayi ce, daga baya mai da ita musulunci. A karanta darussan aje a duba a gani. A darasi na 20 ne ja abin alhadisu an mawdu'il adala al'amma lil jil mu'asir lin nabi. Na fado to fa wannan tufka da rora da wannan sake dabaruwa ta sa dole mu tauna maganar al-asr al-jil al-mu'asir lin nabi, wanda suka rada annabi duka adalai ne. Ya zami da wajen tattukan nan? Ya kamata mu tsaftace manzon Allah. Nan na tsawaita zance, na kawo riwayoyi waɗanda suka tada hazo, na ji suna ta faɗa su sun dame su. Eh to ai ba ni ba ne, su suka ruwaito, duk da su ma marwatan sun dame su, sun so su yaƙe su sun kasa. Amma dai na faɗa a Bukhari 6611, ya maimaita 7198, ya kawo lafazi ya datse kissa, an kuma duba an gani. Muslim ya kawo kissa ya datse lafazi, na kawo ko dubu da 2038. Amma Tirmidhi ya saba musu, kuma daga gunwa ya ciro? Gun Bukhari. Ya kawo lafazi, ya kawo kissa 2369. Abu Dawud ya saba musu, shi kuma ya zo da nasa daban, ya datsa kissa, ya datsa lafazi, ya ɗauko wata ƙida'a guda ɗaya 5128, al-Mustashar Mu'taman. Ibn Majah shi ma ya kwaikwaye shi, ya datsa kissa, ya datsa lafazi, ya ɗauko ƙida'a biyu 3745 al-Mustashar Mu'taman, 3746, 3180, iyaka wal halu. Saƙon annabi aka yi badali da shi. Annabi ya ce iyaka wal halu, kakka yanka wadda ake tatsa, ka kiyaye wadda ake tatsa. Amma ina saƙon na manzo Allah? Ma min nabi sun wurgi ta shi, ba sa son jama'a su ji wannan. Sai kai bayani ka ce me yasa suka yi haka, in ba a yi ba ka ce ba a yi ba, in sun yi me hikimar haka? Ga saƙon da annabi ya girmama ya mayar shine risalar sa gare mu, suka cire suka jefa, suka ɗauko wani abu na maganar yanka, kar ka yanka wadda take ba da nono ko abin shawara da shi, abin amincewa, suka ɗauki sako suka jefar. Na ce ina buƙatar bayani, wanda zai far min amsa zai bani. Saƙon annabi ma min nabiyyin illa wala bidana ta bidanatun tamuru bil ma'ruf wa tahuddu alayhi, bidanatun tamuru bil sharri wa tahuddu alayhi, shine saƙon manzon Allah. Ina jiran wannan bayani. Yasa suka datse shi? Bai musu ba ne ji saƙon, ko annabi ba gaskiya ya faɗa ba, ko bai kamata mu ji ba, ko shi ma akwai koya raina manya. Dan magana ɗaya ce aka datse dan a koya girmama manya. Ina jira. Sannan darasi na 21 na kawo muku abin da Nasa'i yayi shi kuma karatu mai zaman kansa, abin da yayi da ya saba nasu yafi nasu kuma hadari, shine datsa kissa da canja hadisin 4201, ma min walin illa lahu bidana tani zuwa ƙarshe. Ya datsa kissa ya canja wa annabi mai lafazi. Summa dakdaktur usa hazil abadil bi tilka alqa'ida al'amma allati mahada laha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa rawawha min duni mubalatin biha ala sa'id at-tadbiq. Sannan na kawo wannan ƙa'ida da suka yi wurgi da ita, na kafa hujja da ita, ni kuma na bi ta kan tasu ƙa'ida. Hadisin nan da ba ni na ruwaice shi ba, Imamu Ahli Sunna shi ya kawo, ya ruwaice shi 1658 kita Musnadul Makkiyina daga Abu Sa'id Sa'idi, ya maimaita shi 23606 Musnadul Ansari daga Abu Humayd Sa'idi. Albani ya ce sahihi ne bisa sharadin Muslim. Annabi ya ce idza sami'tumul hadisa anni ta'rifu qulubukum wa talina law ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi.
Wa idza sami'tum al-hadith anni tunkiruhu qulubukum wa tafiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Na ta wani hadisi na doke duk waɗancan tatsuniyoyi da suka kawo, muka yi aiki da abin da annabi ya hore mu da shi. Amalan bi muqtadahu raja'ana ila mawdu'i akhadh an-nabi. Wannan yasa ni ce to mu dawo kan wannan ka'ida, mu ɗauko riwayar Tamimu Dari cewa ya koyar da annabi. Annabi ya rawaci hadisi daga gunsa, daga mutan Filistin, a'a daga gurin ƴaƴan bafansa, a'a wani lokacin kai tsaye daga gun jassasa, wani lokacin daga gun waɗannan, daga gun jassasa, wani lokacin shi kaɗai, wani lokacin shi da rakiyar mutum 30. Duk gatir ka da rorar da ba ta haɗuwa, kissa ɗaya ta zo da wannan sigogi. Ya hau abin nan kwale-kwale, ya fashe da shi, sun hau kan alluna, ya hau kwale-kwale, iska ta kaɗa su wata guda, ta kai su tsibirin Dujal. A haɗa mun na ce to za ta mai tumul hadisa ta bi ta kan wannan riwayoyi. Wanda zai ce ba haka ba, ai kun ga ko hadisin ba su ambata ba. Hadisi dai sahihi ne, yana nan cikin sahiha Albani, kuma hadisin ne yana cikin littafin Imam Ali Sunna Ahmad dan Hanbali. Me yasa ba yaki da hadisi ba? Wannan su ta ragewa. Muna jiran amsa. Muka tafi darasi na 23. Nan ne na yi magana alaƙa an qadiyati tahrifil ahadith an-nabawiyya. Cha jama'a, ku fa sani an canja hadisai. Ku fa sani an canja hadisai. Kuma na raba muku canjin nan zuwa gida biyu. Hadisan da muke kuka da su a musulunci, Isra'iliyat ne musannana ko kuma akazib shamiya marfu'a ila nabiyyi zuran wa buhtanan. Isra'iliyat da aka nasabta su ga annabi suka zama sunnarsa, bai ji ba bai gani ba, ya hana kuma. Ya ce ko Musa ba zan karɓa gunsa ba, sai dai ya karɓa guna. Aka bar shi aka yi ta karɓa gun waɗanda ma ba a san ko su waye bayan bai izini ba. Wanda a yau muka ce ya waje ba a tattara irinsu a fitar a jefa. Aka ce an raina manya, muka ce to su kuma sun raina annabi. Da haka wanne ya fi matsala a lahira? Ni na yadda je lahira kowa za a ce na raina, a je na raina, amma matsalarsa ta fita dan shi kuma ya raina annabi. Shi ya koya. Ka raina annabi ka ce ba za a raina ka ba? Ka wasa kenan. Wasa kai baka ji tsoron ka raina annabi ba, ka yadda a gaba da kai da Allah ka haka, sai ni in ji tsoron gamuwa da Allah na raina ka. Ba da ayar da ya ce in girmama ka, babu hadisi, amma annabi ba. Ba ayar da ta ce ka girmama shi, ba ayar da ta haramta raina shi. Ni abin da nema ba hana ni wanda na kuma ba raini ba ne, magana ce ta ilimi zunturutu. Tun da na fara magana ce ta hujja. Ya ce kaza, an ce kaza, bai ba an ce yayi, yayi an ce bai ba, an kaga mai, an kuta, an canja, an dada, an rage. Wannan ya zama raini. Inda amsa ku bayar, in babu ku kau ayarin Allah ya ci gaba da tafiya. Ko ma ba ku kau ba, ko kun kau, alkalbu yanbahu wal qafilatu taslu. Annabi ya ce a mutahawwikuna ya ibn al-Khattabi, yana cikin littafin isnadi sahihi. Na kuma tabbatar a wannan darasi cewa takan wannan ɓangare na buɗe wasu Ka'abu labari ƙofa, su Wahabu dan Munabbih, su Tamimu Dari suka yi ta kissoshi na Yahudu da Nasara da Isra'iliyat. Matsala ta shiga ta cika littafin musulunci. Har na kawo muku amsila cewa ko mutum ko ya ƙi ko ya so, hadisin dukkan ɗan adam shi ɗan na zunguransa in ban da Isa ɗan Maryam, kai ka san ba daga annabi yake ba. Cewa annabi ya ɗan ya zungure shi. Hadisin annabi shedan na shiga ya mai buka a cire, yayi abu cire, yayi a cire, yayi a cire, kai ka san wannan duka Isra'iliya ce. Duk na muku wannan karatu, na kuma kawo hujjoji mabayyana. A ƙarshe kuma an ce ya musulunta, ya musulunta yake masa bukka kullum ana cirewa. Shi shedanin ba ta aka ya musulunta ba, amma kullum yana bukka a operation a cire, ya bukka a operation a cire, kuma ya musulunta. Ba jama'a, ku dai samo yadda aka yi. In ba manta wannan badin na kawo. Sannan ƙarshen zance na ce kisimi na biyu shine kisimin shamiyat, ashamiyat allati rufi'at zuran wa buhtanan. Na koro muku hadisi na Abu Zar, hadisi na Abu Ibn Mas'ud, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, sayakunu ba'di umara yaquluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yumarun, tagshahum hawashin ko gawashin A wata riwaya yazlimuna wa yakzibuna faman saddaqahum bikazibihim wa anahum ala zulmihim falaysa minni wa lastu minhum wa man jahadahum biyadihi fa huwa mu'min wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min wa laysa wara'a dhalika min al-iman habatu khardal. Wannan nace da shi na kafa hujja gun fito na fito da duk wanda ya fito na fito da annabi. Kuma da wannan na kafa hujja gun tarar akazibu shamiya da aba'ilu shamiya, ya annabi ya ce duk wanda ya fito ya faɗa da su imani ne wannan. Haka duk wani wanda zai ban tsoro in ce je ta ba da tsoronsa, amma tsoron ku ya gere ba zan tsorata ba, domin annabi ya ce a yaƙi da wannan abu da suka ɗauki. Su masu kare su da ba su goyon ba, annabi ya ce su kuma babu ko karfanfa na imani, kardal gadagi babu a cikin zuciyarsu. Haka su ne kan matsala. Masu wannan kulumbotan da yanzu ake cewa manya-manya ga shaida da annabi ya ba su. Ni na rawaito hadisi, su suka rawaito, yana nan. Muka tafi darasi na 20, wallati fa'ala ma'a almuhaddisuna afa'ila ma bayna Ahmad wa Abi Dawud, wannan nami na irin abin da suka yi wa wannan hadisi da manzon Allah ya rawaito. Wani ya datse can, wani ya datse nan, har na kawo muku kissa ta shigar Miqdamu bin Ma'adi Karib fadar Mawu. Kun ji shi da abin da ya faɗa masa. Maganar sauyawa ta tabbata. Umara da aka faɗa su ci ya dinga masa lissafi. Annabi ya hana kaza ba, ya hana, na ga kane. Bai hana kaza ba, ya hana, na ga kane. Bai hana kaza ba, ya hana, na ga ga karatu ya fito. Awwalu man yughayyiru sunnati rajulun min bani Umayya. Wal hadithu sahihun kama rawahu akahu al-Albani wa sahahu. Na dodi na tabbatar da wannan. To tun daga nan ne muka koro sausauya hadisi a Sham da ɓangare na biyu kenan. Bayan sauya hadisi da aka yi a majalisin Ka'ab Labar da wanda aka yi a majalisin Taimi da wanda annabi ya hana. Annabi ya ce ko Annabi Musa ya dawo bai halatta ya zantar da wani abu ku karɓa ba. Iya rusar da aka yi ta aka karɓa magana tarihi da wa'azi. Ahkamu ya ce ni ne mai magana ba wani ba. Shi ma an shafa shari'arsa da tawa sai dai gini. Amma da aka zo iya nan ne fatawa ma suke. To daga nan karatu ya tawa darasi na 25 ina wannan sharhi. Daga baya na juya kan tattaro zantuka saboda karatu ya zo ƙarshe za a yi hutu. Darasi na 15 tattaro zantuka, darasi na ba 15 ba 25 tattaro karatuttukan baya, darasi na 26 tattaro karatuttukan baya, ga darasi na 27 shi ma kan tattaro karatukan baya. Yanzu kenan karatu ya haɗe, mun nan nago abin da muka yi a wata guda. In Allah ya kai mu gobe za mu dunkule a takaicen takaicewa, mu karkare maganar jassasa, mu kabalta ta da ruwayoyin da suke tabbata ƙarya ce ita, ita ma take tabbata ƙarya ne su, don a tsaye da addini bisa doron abin da annabi ya faɗa. Wannan shi ne karatunmu abin da ya faru a bana. Na dunkule wannan na taƙaice shi don mu samu damar takaitawa. Ana karatu ne ko kamun abin da ake care ɗin farci. Inda za mu bar wannan shimfiɗar ta muƙaddima za a ta shekaru ane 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 ane. To amma na san mu taƙaice ta shekara mai zuwa insha Allah mu ga yadda za a buɗe a fara Qur'ani. A godiya ta tabbata ga Allah bisa nuna mana ranar jajibirin bare, kuma muna roƙon sai nuna mana gobe da rai da lafiya da imani mu yi hatama ta karatun ƙarshe na wannan shekara, ya kuma sanya mu cikin yantattuwa wannan wata mai albarka. Sannan muzakkira kamar da yan suke cewa a tunatar ga sadakan nan da ake ta neman albarkar wata, ba su zuwa da sadaka su raba wa mutane da abin buɗe baki su raba wa mutane, abu ne mai kyau, musamman abu ya haɗu daga azumin Ramadan ga kuma munasabar hatma ta karatun da aka kwan.